Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tuɓe Nasir Yusuf Gawuna daga makaminsa na shugaban kwamitin gudanarwar Jami'ar Bayero ta jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tuɓe Nasir Yusuf Gawuna daga makaminsa na shugaban kwamitin gudanarwar Jami'ar Bayero ta Kano. Cikin wata sanarwa da fadar shugaban ƙasa ta fitar, ta bayyana Air Vice Marshal Sadiq Kaita a matsayin wanda zai maye gurbinsa. Haka zalika, sanarwar ta ce matakin wani ɓangare na ƙoƙarin samar da ci gaba da gwamnati ke yi domin yi wa fasalin shugabancin hukumomi da cibiyoyin gwamnatin kwaskwarima. A wani hannu kuma, ku ji rundunar sojojin ruwan Najeriya ta bayyana aniyar kafa sansanoninta a ƙaramar hukumar Yawuri, jihar Kebbi, a wani mataki domin bunƙasa harkokin tsaron iyakokin ruwa. Hakan na zuwa ne bayan da wata tawagar manyan jami'an sojojin ruwa suka kai ziyara gidan gwamnatin jihar Kebbi. Sojojin sun kai ziyara ne ƙarƙashin jagorancin Rear Admiral Patrick Nwatu, wadda ya wakilci babban hafsin sojin ruwan ƙasar. Rundunar ta ziyarci Kebbi ne domin duba yadda za a samar da sansaninta a jihar. Patrick ya yi tir da harin ta'addanci a kogin Neja, yana mai cewa yankin ya zama maɓoyar masu safaran makamai da sauran masu aikata laifuka. Rundunar sojin ruwa ta ce ta kammala shirye-shiryen kafa sansanin sojin ruwa a garin Yawuri da ke jihar Kebbi. Babban hafsin sojin ruwa Vice Admiral Emmanuel Ogala ne ya bayyana haka a wata ziyarar ban girma ga kai wa gwamnan Kebbi Nasir Idris a gidan gwamnati da ke birnin Kebbi a ranar Alhamis. Da yake jawabin yayin ziyarar, jagoran tawagar Rear Admiral Patrick ya ce ziyarar wani ɓangare ne na faɗaɗa dabarun teku na sojojin ruwan Najeriya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.